Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Biyo bayan ci gaba da zaman gida da al'umman jihar Kaduna ke yi ta sanadiyyar dokan nan na hana zirga-zirga da gwamnatin jihar Kaduna ta sa a sakamakon cutar coronavirus. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye ya ƙara kewayawa cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma game da halin da suke ciki da kuma shawarwarin da suka ba da. Ga yadda zantawan tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Alhaji Bala Milton. Ko dai gaskiya zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a tarihin jihar Kaduna ko a tarihin Najeriya ba mu taɓa ganin musifa irin wannan ba. Ba mu taɓa shiga wani hali na matsi na rayuwa irin wannan yanayi da ake ciki ba. Saboda kana ganin ga mutane nan suna fama da abin da za su, saboda mu al'adan da muka saba dama shine mafi yawancin al'ummar mu sai sun fito suke samun abin da za su ci. To yau an zaunar da mutane sama da wata 2 suna ƙasa, ba sa zuwa wajen neman abinci. To kaga abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda matakan da likitoci suka ba da shawara shine lalle lalle mutane su zauna a gida na sati 2. Wannan abu dan mu ake yi. Shugabannin da Allah ya ba mu shugabanni ne masu basira, masu hikima, kuma sun tsaya tsayin daka a kanmu, suna so su ga sun ceto rayuwarmu, kuma abin da Allah ya dora musu kenan. To amma tunda dokar da aka sa lalle lalle a zauna a gida na sati 2 mutane ba su iya zama ba, ko gwamnati ba ta iya killace mutane na sati 2 nan ba, to ni shawarar da nake so in ba gwamnati shine in son samu ne a ba mutane shawarwari ta yadda za su kare kansu, shine su dinga amfani da sanitizer, su dinga amfani da sabulu, kamar kasuwanni, asibitoci, bankuna, duk wajen shiga a ruwa da sabulu a dinga wanke hannu, mutane su ci gaba da rayuwarsu. Amma idan haka za a ci gaba da tafiya, in dai har yanda likitoci suke faɗi ne, to ba za a taɓa kawo ƙarshen coronavirus ba a Najeriya.
Sunana Ismail Ibrahim Abubakar. Alhamdulillah, gwamnatin jihar Kaduna ta yi ƙoƙari kuma tana kan yin ƙoƙari. Sannan za mu jawo hankalinta saboda muke cikin talakawa, muke zaune da su, muke jin abubuwan da ke zuwa da dawowa. So abu ma ya shafe mu kamar yadda ya shafa al'ummar jihar Kaduna. Abin da ya sa na faɗa haka shine wallahi gwamnati daga sai take kuma tana yi ne dan talakawa kuma saboda Allah. To amma ya kamata kuma ta ji kokawar da talakawan suke yi a kai. So talakawa muna cikin hali na sosai, ba ƙaramin magana da ya kamata gwamnati ta duba akan wannan yanayi da ake ciki. Amma lalle zaman da ake a gida ana bin dokar kamar yadda ya kamata, amma kuma ba daɗi, tsakani da Allah ba daɗi, zaman ba daɗi.
A sunana Alhaji Ismail Yusuf Ashafa. Alhamdulillah, in ka lura wannan dalili da ya sa gwamnati ta zo ta ba da shawarar cewa kowa ya zauna a gida, ba gwamnati ta yi wannan doka musamman saboda ta wahal da al'umman ta bace. Ainihin sanin kanka ne cewa wannan matsala da ya shigo, muna roƙon Allah ya kawo mana iyakansa cikin gaggawa. Matsala ne wadda ta shafi duniya gaba ɗaya. Babu wata ƙasa wadda a yanzu hakan nan bata shiga wannan hali na fargaba musamman game da wannan cuta wadda ta buwaye duniya ba. To saboda haka al'umma da aka ce su zauna a gida ba shiri ne wasu suka yi ba, musamman lokacin da aka kawo saƙon cewa kowa ya zauna a gida. To kuma sanin kanka ne cewa kamar yadda muke faɗi cewa duk inda mutum fa ke jin yunwa dole ya zamanto mai saurin fushi. To saboda haka halin da mutane suka tsinci kansu ne na musamman daman can tattalin arzikinmu ba wai ya kai ga kamar wasu ƙasashe ba ne, balle a ce gwamnati za ta iya ɗaukar nauyin kowa da kowa. To sai ya kasance kuma an ce a zauna gida, dole ne mutane su koka. Saboda me? Saboda wani ba shi da abinci. Kuma irin tarbiyya irin na da, kamar yadda ka sani, wadda makwabci yana ƙoƙari ya san menene ainihin matsalar makwabcinsa, yanzu ba a wannan. Kowa ya sani cewa kowa na shiga gidansa ne ya sa kwaɗo ya garke gidansa. Wani ma in yana da abin da zai ba da, saboda bai san me gobe za ta haifar ba, yana tsoron ya je ya rabar da ɗan abin da yake da shi, shi ma gobe ya shiga wani hali. Shi yasa kake ganin al'amarin gaba ɗaya kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma ana ta kuka game da rashin wato tallafin abinci, duba da cewa gwamnatin ta fito ta ce ta ba da abincin, amma al'umma suna ganin hakan bai haifar da ɗa mai ido ba.
Ina son al'umma in tambaye su wani abu. Shin shugabannin nan da muke cewa su suke jan ragaman shugabanci a wannan ƙasar namu, su wa suka zaɓe su ne? Ko daga ina aka zaɓo su? Ina ce daga cikin al'umman ne. To a ina ka taɓa ganin ainihin shugaba ya yi ainihin yana tafiyar da shugabanci fiye da ko kuma ƙasa da abin da shi kanshi ya taso ya ga ana yi? Duk wannan abubuwan matsalan daga al'umma ne. Al'umma su ya kamata su riƙa zaɓen shugabanni waɗanda za su je su ainihin Tabbatar da cewa sun kare musu haƙƙi, sun tabbatar da adalci a cikin ainihin mulkinsu. To amma idan kuka je kuka zaɓi shugabanni wayanda za su je su gana muku azaba saboda kun karɓi kuɗaɗensu, to kuna kukan menene? Na farko kenan. Na biyu kuma, ina so ka sani cewa Najeriya fa, in kana haɗa ta da wasu ƙasashe, to a gaskiya ba ma kanmu adalci. Mu kawai muna kallon shugabanni ne. Shugabannin nan daga cikinmu ne muka kai su can. Irin yanayin yadda mu kanmu muke zaɓen shugabannin, ai ba muna zaɓen su saboda su je su mana aiki ba ne, muna zaɓen su saboda su je su kwaso abin da za su sato ne su zo su raba mana. To idan yau shugabanni ba su zo sun raba mana ba, sai mu dinga kuka da su. To shi kansu waɗannan ƙasashen da kake magana, kai ka ji cewa ba sa biyan taxes ne? Nawa ne? Mu tambayi kanmu, duk wani abin da ya kamata, hakkin gwamnati da ya kamata duk kai a matsayinka na talaka ka ba da, nawa muke badawa? To wani ɗa mai ido zai haifar? Yanzu gaba ɗaya ita wannan yunwa, an ce har yanzu ba mu ji ko mutum nawa suka mutu a cikinta ba, amma ita wannan cuta muna da namban mutanen da suka mutu a cikinta. Domin duk wani abin da za ka yi magana a nan, ai na riga na kawo maka maganan shugabannin da muke sasa a gaba. Shin shugabanni ne wanda za su tausaya mana, ko wanda kawai za mu yi tafi mu kai su, in mun kai su muna jiran su je su sato kuɗi su zo su raba mana kuɗaɗe? Wannan kuɗin da ake kawowa fa su ne kuɗaɗen da ya kamata a gyara mana asibitoci, su ne kuɗaɗen da ya kamata a gyara mana makarantu. To don an zo an rarraba su mun cinye, kuma yanzu masifa ya taso, ba mu da asibiti, kuma mu muke kuka. Yau duk abin da gwamnati za ta faɗi, talaka ya riga ya san cewa ƙarya ne. Saboda me? Saboda suna haɗa baki dama tun farko, tun zamanin zaɓe, da talakawa a shirya munafunci, a cuci talaka, a san yadda za a shirya duk wani munakisa, ka ga shugaba ya je sama. To dan yau shugaba ya zo ya faɗi magana, ko da gaskiya ne, tun da dama mun san yadda aka yi kaje gurin nan, yaushe zan yadda da kai? To irin abin da ke faruwa kenan. Sai shugaba in ya faɗi magana, talaka ba zai yarda da shi ba. Haka talaka ma, tun da dama shi ma an san yana yi saboda kuɗi ne, duk abin da ya nuna za a ce saboda ba a bashi kuɗi ba ne. To saboda haka akwai matsala. Talakawa da ainihin shugabanninta, dole ne sai an dawo an duba menene matsala.
To da fatan wayanda aka yi domin su sun ji kuma za su magance wannan matsala. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na